Ina so in ja hankalinku da cewar gobe in Allah ya yarda ƙarfe 10 na safe jirgi zai tashi da waɗannan matasa aji na fari guda 150. Daga nan za a ci gaba da ɗaukan ku sai an ɗauke wannan da aka yi wa biza mutum 550, kuma za a cika sa su zama guda 1001, wanda shine ajin ku gabaki ɗaya. Saboda haka ne in kun koma gida ku shirya, gobe ƙarfe 8 in Allah ya kai mu za mu haɗa airport a auna kayanku, a ba ku dukkanin tsarin da ya kamata. Cikin yarda Allah ku tashi, wannan aji za ku tafi India. Mune muku fatan alheri, muna fatan za mu zo mu gan ku a India cikin inganci da jin daɗi da samun nasara. Gwamnatin jihar Kano ina sane da cewar ta biya muku komai, da abincinku da school fees da gurin kwananku da dukkanin abin da ake yi. Amma na ji gwamna ɗazu na raɗa min cewar zai ba da ɗan wani abu, watakila dan ku sai sabulu ko ku tafi da shi ba daga nan. Wannan yana da matuƙar mahimmanci, amma babban abin da za ku yi mana shine ku yi mana abin da yayyanku suka yi, suna dawo cikin daraja da mutunci, muna alfahari da su, sun zama wakilanmu, sun zama ambassadors, sun zama mutane na ƙwarai, sun shiga duniya, sun nuna cewar su Kanawan Dabo ne, kullum suna gaba-gaba. A cikin wa'anda suka yi akwai yanzu mutum uku wa'anda aka sa su a cikin manya-manyan masanan lissafi a duniya gabaki ɗaya. Wannan muke nema lallai kowa daga cikinku ya tsaya ya tabbatar, musamman iyayenku. Wannan tafiya da na yi yau 'yan makonni kenan daga nan Abuja na tafi ƙasar waje. Mun haɗu da iyaye na wani daga cikinku wanda likita ne. Wannan likitan muka tura shi Texas and A&M. Yanzu yana can yana aiki, amma duk da haka cewar iyayensa suna nan cikin jin daɗi da nutsuwa. Mahaifiyarsa ta zo ta gaishe ni, ta yi mini fatan alheri, ta ce ajin jirgin nan ma da ta shigo take ga kujera ta ga tata, ɗan nan na Amerika shine yake kawo tsari, aka kula da gida, aka kula da yara, aka kula da kowa. Wannan muke so ku tsaya lallai ku kula da iyayenku, ku kula da 'yan unguwarku, ku kula da 'yan local government ɗinku da 'yan jiha da ma 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Ku zama aikin da muka sa kunnan muka ɗora ku ya zama alheri a gunku da gurinmu gabaki ɗaya. Wannan ilimi mun tura ku ba dan kawai ku je ku yi koyi lissafi ko turanci ko wani sashi ko likita ko wani abu. Mun tura ku ne don ku goge da duniya. Da yawa daga cikin ku sun samu scholarship, sun sake tafiya, sun yi PhD, sun zama professor, sun zama duk abin da ake so a duniya. Wannan shine burin Kwankwasiya, shine a ɗauko ɗan da ɗan talaka wanda yake ba dan wannan tsari ba shi da shiga jirgin sama watakila har abada. Yau gashi yaranmu, matasanmu, waɗansu daga ciki kamar da wakilin iyaye ya faɗa cewar su talakawa ne, kuma dama wannan gwamnati ta taimaka wa na ƙasa, amma kuma ba ma rigima da wani, illa iyaka muna so mu ga al'ummar mu duka sun samu daraja, sun fita daga irin talauci da yunwa da fatara da jahilci da muke fama da shi yanzu a jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka yau zan kwana da farin ciki cewar da raina da lafiyata na ga gwamnatin da muka yi, na ga gwamnatin da ta biyo baya, babu lokacin da aka tara wani ɗan talaka aka ce an sallame shi ya tafi ƙasashen duniya ya je nemo ilimi. Saboda haka gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, a madadinmu gabaki ɗaya muna gode maka, kuma ka sa muna alfahari da wannan tafiya tamu, muna jin daɗi domin ka sa talakan jihar Kano farin ciki. Wannan shi da ke tuna mai waƙa shine Abba ka hana talaka ya yi tagumi a jihar Kano. Na gode.
Jama'a, salamu.